Ƙarshen Bello Turji ya zo, ku ce alhamdulillah yanda ministan tsaro Matawalle da kuma sojojin Najeriya za su koma rayuwa a jejin Zamfara har sai sun ga sun kawo ƙarshen wannan ɗan bindiga. Ministan tsaro Matawalle ne ya faɗa a wani taron manema labarai da aka yi da shi, inda ya bayyana cewa da kansa da sojojin Najeriya da kuma Christopher Musa shugaban sojojin za su koma Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi da aiki har sai sun ga sun kawo ƙarshen wannan ɗan bindiga Bello Turji. Ga dai cikakken rahoton nan domin jin cikakken bayanin a wannan tasha tamu mai albarka yana zuwan maka. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Ministan tsaro Matawalle ne ya faɗi wannan cikakken rahoto bayan 'yan bindigar sun ƙwacewa sojojin Najeriya igwa guda biyu a yayin da suka ƙona ta a garin Zamfaran. Inda Bello Turji yake magana akan cewa kaf arewacin Najeriya ya fi ƙarfin kowa a yanzu, arewa maso yamman babu wanda ya sai ja da shi, kuma ya ce suna tare da Allah, har ya bada sako akan cewa a faɗa wa sojojin Najeriya da kuma manyan malaman arewa tabbaci yana zan zai zo kansu su ma. Bello Turji ya cika baki inda suke tare da manya-manyan makamai a hannunsu da yaransa sun kai kimanin su 30, har suke ɗiban fetur a cikin mashinansu suke zuba wannan tankar yaƙin guda biyu za su ƙona su. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a arewacin na Najeriya a ce ɗan bindiga ya iya ƙwace wa sojoji makaman yaƙi, to tabbas a tsinci kai a cikin wani hali. Amma kuma yanzu tun da Matawallen ya bayyana cewa za su ɗibi cikakkun kayan yaƙi da shi kansa Matawallen da kuma shugaban sojojin Najeriya da sojoji a koma yankin Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi da aiki domin a kawo ƙarshen wannan 'yan bindiga da suke zaune a yankin. Wannan masifa dai kullum tana ƙara ƙaruwa ne a arewacin Najeriya, wadda babu wani magani da za a yi mata a yanzu haka da ya wuce addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da ke faruwa a yankin na arewa gabaki ɗaya. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wani rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana ko da yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a wannan tasha tamu ko da yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa.